Yau ranar demokradiyya ce a Najeriya, amma ba za mu tafa ba. Yau 12 ga watan Yuni za su taru a gidajen gwamnati. Za su saka manyan riguna su karanta jawaban da aka rubuta musu su ta tafa wa junansu. Za su ce muku Najeriya na ci gaba, kuma za su ce muku demokradiyya na aiki. Amma mu gaskiya za mu gaya muku, ba yaudara ba. Demokradiyyar Najeriya wulakanci ne. Sanatoci na karɓar naira miliyan 40 kowane wata a matsayin albashi, amma yara na zaune a ƙasa a aji. Mutanen da ake kashewa yau da gobe a yankuna daban-daban na Najeriya suna nan suna zaune babu gida, babu ruwa, babu muhalli. Sannan kuma ba a cin zaɓe akan ra'ayi, sai da ƙarya, 'yan daba da shinkafa. Gwamnoni kuma sun koma sarakuna, suna nan da 'ya'yansu da abokansu akan kujerun mulki. Su kuma jam'iyyun siyasa sai da su canza sunaye, amma ba sa canza ɗabi'a. Sau nawa mutum yake shan kaye a PDP, sai ka ga ya canza sheka zuwa APC sannan ya ci zaɓe. Me ya canza, ra'ayinsa ne ko tambarin jam'iyya kawai? Su kuma matasa an yaudare su lokacin da suka yi ta ihu suna cewa mu ma a saka mu a cikin gwamnati a yi da mu, shine aka ringa ba su PA da SA, sannan aka jawo su kusa da waɗannan tsofaffin. Yanzu suna yawo da jiniya, suna ɗaukar naira dubu dubu suna rabawa tsofaffi, suna ɗaukar bidiyo su saka a kan intanet domin su samu like. Suna wulaƙanta talakawa, suna nuna kamar su ne masu ceton su. Wannan ba demokradiyya ba ce, wannan ɗaukar hanya ne na zama azzalumin shugaba. Amma mu 'yan gaskiya muna cewa ba ma son demokradiyya a suna, muna son ta ne a gaskiya kuma a aikace, idan har ta dace da mutanen mu kenan. Muna son demokradiyyar da albashin malami ya fi na sanata. Muna son demokradiyyar da yarinya daga Sokoto za ta iya kalubalantar gwamna ba tare da rayuwarta ta shiga cikin wani yanayi ba. Muna son demokradiyyar da jama'a su za su zaɓi shugaba, ba ɗauki ɗora na wani ubangidan siyasa ba. Mu 'yan gaskiya ba jam'iyya ba ne, mu ba PDP ba ne, mu ba APC ba ne, mu ba NNPP ba ne. Tafiyar mu ta talaka ce, kuma kamashin mu shine ƙarfin jama'a. 'Yan gaskiya ba kawai kalmomi ne a rubuce ba ko wani group a WhatsApp. Sabon tunani ne kuma sabuwar hanya ce ta rayuwa. Yaƙi ne na kullum domin dawo da ɗaukaka da farin ciki zuwa wuraren da aka riga aka wulaƙanta. Kai da kake kallo, ga aiki zan baka na ranar demokuraɗiyya. Ka samu mutum ɗaya ka tambaye shi, yaushe demokuraɗiyya ta taɓa rayuwarka? Me demokuraɗiyya ke nufi ga matan da ke naƙuda a asibitin da babu gado? Me kuma demokuraɗiyya ke nufi ga yaron da yake zaune a ƙasa a aji, kafarsa duk ta yi ƙura? Me demokuraɗiyya ke nufi ga mutanen da suke Zamfara, Sokoto, Kebbi da Katsina, waɗanda yanzu haka ba sa gidajensu, an rarrake su inda suke babu ruwa, babu ba haya, suna nan cikin wulaƙanci da talauci da fatara da tashin hankali? Dan Bello ya ce demokaradiyya ba ta zama rigar siyasa har sai an ɗinka ta da allura da zaren gaskiya. Ƙarfin jama'a, sabon duniya.
To wannan kenan. Saƙon Dr. Ɗan Bello kenan daga ƙasar China, ɗan gwagwarmaya mai kishi da kuma son ganin ci gaban al'umman Najeriya. Ya wanzu a yanzu haka dai batu ake na ranar demokuraɗiyya a faɗin Najeriya, wanda a yau take 12 ga watan 6 shekara ta 2025, wanda ake wanzar da bikin cikar shekarar demokuraɗiyya a faɗin Najeriya, wanda al'umma a yanzu haka dai ke ta ganin ibtila'i, ke ta ganin hali na ƙaƙa na kayi, hali na yunwa, hali na fatara da talauci. Yayin da a jamhuriyar Nijar tuni dai al'umma suka yi fatali da wannan batu na demokuraɗiyya, suka kawo gwamnatin soji a jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka dai al'umma ke ta cincirin goyon baya da kuma nuna alfahari da wannan gwamnatoci na sojin jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda hatta kai da an ƙirƙiri ƙungiya ta AES domin ci gaba da kuma tabbatar da tsayawa da ƙafa da kuma samun cikakken 'yancin kai, wanda a yanzu haka dai cikin wannan mako ma da ya gabata batu ake na girka tuta tare da girka taken wannan ƙungiya ta AES, wanda yake tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da kuma tsayuwa da ƙafa domin ci gaban ƙasashen Nijar, Mali, Burkina. Al'amura da dama dai na ta wanzuwa tun bayan kifar da mulkin demokuraɗiyya a wayannan ƙasashe guda uku. To amma a yanzu haka dai a Najeriya halin da ake ciki dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda ɗan Bellon ya bayyana. Mace mai ciki na fama da naƙuda babu asibiti, yara na fama da zama a ƙasa babu cikakkun bencina na zama a aji. Al'amarin da ya kai inda ya kai, yunwa na kashe al'umma, rashin ruwa da rashin wuta wannan dama ba a magana.
Rashin hanyoyi da rashin tsaro uwa uba kenan, wanda shine a yanzu haka ke da wahalar da al'ummar Najeriya. Shin a yanzu haka me za mu kira demokuraɗiyya a Najeriya? Shin ci gaba ne ko kuma koma baya ga al'ummar Najeriya? Wanda idan muka auna muka hango, demokuraɗiyya dai ba abin da ta amfana wa al'ummar Najeriya, sai dai a ɓangare guda ƙalilan daga cikin al'umma marasa kishi, marasa son ci gaban Najeriya na ta murna tare da shewa da kuma da fifi da ɗaga riguna domin murnar zagayowa ta cika shekarar demokuraɗiyya a Najeriya, wanda a yanzu haka dai batu ake na shekara kusan 26 da batun demokuraɗiyya a Najeriya, wanda yanzu haka demokuraɗiyyar ma iya cewa illa ce ga al'ummar ƙasa, domin ita demokuraɗiyya batu ake na 'yanci, batu ake na samun wutar lantarki, batu ake na mulki domin samun abinci, domin samun tsaro, domin inganta lafiya da ilimi. A cikin demokuraɗiyya duk ana da buƙatar ganin waɗannan al'amura domin tafiyar da ci gaban al'umma. To amma dai saɓanin wannan muke gani, al'umma na fama su rayu, al'umma na wahala cikin ƙangi na bauta, wanda a yanzu haka dai Turawa suke jan linzamin dukkan demokuraɗiyyar da take kaiwa take komowa a faɗin Afirka. Amma dai jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso lamarin ba haka yake ba, inda ci gaba ke ɗorewa. Batu suke ma yanzu haka na girka kuɗaɗensu da kuma bankinsu domin tabbatar da an yi watsi da sefa da kuma samun 'yancin kai mai ɗorewa ta fuskar tattalin arziki, wanda amma dai a Najeriya ba za mu ce komai ba, za mu shiru mu ƙara da addu'a tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a cikin wannan hali na masifar demokuraɗiyya da muka tsinci kanmu, wacce muke fama da azzaluman shugabanni 'yan kishin kansu, 'yan kishin Turawa da kuma son ci gaban Turawa. Saɓanin Nijar, Mali, Burkina a yanzu haka tafiya ce ta 'yancin kai, tafiya ce ta girka ci gaba a sabuwar tafiyar dai ake batutuwa na ci gaban ƙasa wanda suka shafi korar ƙasar Faransa, korar sojojin ƙasar Faransa da Amurka, tare da gintse dukkan wata alaƙa da ƙasashen Turai wacce ba za ta amfana musu komai ba sai dai ɗebe dukiyoyinsu. To amma a yanzu haka dai mu a Najeriya lamarin ba haka ba. To kamar yadda ɗan Bello yake faɗa dai, ya kamata al'umma mu tashi tsaye domin mu gane inda aka dosa, mu kuma fahimci saƙon na ɗan Bellon, domin wannan al'amari ne na sai mun tashi tsaye domin sama wa kanmu 'yanci da kuma mafita, domin demokuraɗiyyar Najeriya ba demokuraɗiyya ce wacce muke gani a zahiri ba muke kuma ji, a'a, demokuraɗiyya ce wacce ake fatali da mu, ake wulaƙanta mu, ake cin zarafinmu, ake danne hakkinmu. Ya kamata mu tashi tsaye al'umma domin nema wa kanmu 'yanci da mafita, kamar yadda al'ummar Nijar, Mali da Burkina suka samu wannan mafita. To Ilahu Jalla mai duka ka dafa mana, ka kawo mana ɗauki a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.